يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين.
بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله، ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم، وأمرت أن أكون من المؤمنين. وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين. ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك، فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله، يصيب به من يشاء من عباده، وهو الغفور الرحيم. قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم، فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، وما أنا عليكم بوكيل. واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكهها فهجرته إلى ما هاجر إليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومنا شاشدة قوة رمضان na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1443, wanda shine ya daidai da 17 ga watan April miladiya shekara ta 2022. Kamar da yadda aka sani, muna nan ne a cikin darasin da muke gabatarwa daga tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna nan ne a cikin suratu Yunus. Suratu Yunus alaihi salam, duk da yanzu na ji Alramma ya jawo ayoyin ƙarshenta. So wannan a jiya, a darasinmu na jiya, mun tattauna akan waɗansu ayoyi muhimmai wanda Allah Ubangiji yake nuna wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cewa shiriya da kuma imani To ba fa kowa ne Allah Ubangiji yake ba wannan ba, sai wanda Allah Ubangiji ya ga dama. Shine inda Allah Ubangiji yake cewa walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin ko wama kana li nafsin an tu'mina illa bi idhnillah wa yaj'alu ar-rijsa 'ala alladhina la yaqilun. To Allah a nan wajen yayi magana yana cewa walau sha'a rabbuka, da Ubangijinka ya ga dama ko ya so, la'amana man fil ardi, da duk mutanen da suke cikin ƙasa ba ban ƙasa baki ɗaya da sun yi imani, kulluhum jami'an. A nan akwai wani siga da Allah Ubangiji ya kawo a cikin wannan maganar, sai ya ce kulluhum kuma ya ce jami'a, wanda ma'anansu baki ɗaya ai za ka ga cewa kulluhum baki ɗayansu, la'amana man fil ardi kulluhum, da duk waɗanda suke cikin duniya ko suke ban ƙasa sun yi imani. Amma kuma har sai sake cewa kuma jami'an, kuma sai ce baki ɗayansu. Kulluhum ɗin ta ba da ma'anar, kuma inda cewa walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi jami'a, shi ma da ya ba da ma'ana. Kuma da ya ce la'amana man fil ardi kulluhum, shi ma ya ba da ma'ana. Amma sai ce kulluhum jami'a. Wannan jami'a ɗin nan wanda Sibawaihi ya ce ya samu intisab ɗinsa ne, ya zama mansubi ne saboda hali, hali ne yasa ya zama mansubi. Kuma a malamai da suka yi magana a kai kamar su irin su al-Akhfash, su al-Farra, sai suke cewa wato da aka ce kulluhum jami'a ɗin nan, ya ce wato takidi ne ake yi na tabbatuwar abun. Da wanda suke, da Allah ya so da duk wanda yake ban ƙasa da ya yi imani baki ɗaya, sai ce kulluhum kuma ya ce jami'a. Suka ce kamar sa, kamar inda Allah ya ce wa qala Allahu la tattakhidhu ilahaini, kuma sai ce ilahaini ithnain, ilahaini din su ne ithnain. To sai ya ƙara yin wani abun dan ya ƙara takidi, ya ƙara ƙarfafa wannan maganar cewa lalle hakika Allah Ubangiji baya so a riƙi iyayen giji guda biyu. To shine sai ya ce shi ma nan kulluhum jami'a, baki ɗayansu, dukkaninsu kuma baki ɗaya. Afa anta tukrihun nasa, yanzu manzo Allah kai ne zaka tilasta mutane hatta ya kunu mu'minina, har sai sun kasance mu'minai. Wato wannan yana nuna cewa shiriyar tana wajen Allah ne, kamar yadda muka yi magana innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha, walau shina la ataina kullu nafsin hudaha, afalam yai'as alladhina amanu allahu yasha'u Allahu la hada an-nasa jami'a, su laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Waɗannan ayoyin duk suna nuni akan Allah Ubangiji shine yake shiryarwa da wanda yake so. Saboda haka da ya so da duk mutanen da suke duniya sun yi imani, ba za ka tilasta su ba har sai sun kasance muminai. Wa ma kana li nafsin an tu'mina, sannan kuma ba zai yiwu ga wani rai ba ko wata numfashi ba ko wata rai ta yi imani illa bi iznillah, sai da izinin Allah. Allah ne ke da damar da zai sa shiriya a cikin mutum ya zama mai imani, kuma shi ke da damar da zai cire shiriya daga jikin mutum ya zama ba mai imani ba. Amma ba za ka ce saboda abu kaza ne ya faru shi yasa kaza bai yi imani ba. Kamar yadda nake magana akai, an ga kusancin da bai yi amfani ba, haka kuma an ga nisan da kuma ya yi amfani. Kusancin da bai yi amfani ba, ɗan Nuhu alaihi salam, wannan kusancin bunuwa ne ya haife shi, amma abun bai mara amfani ba. Haka kuma mun ga matar Nuhu, ita ma hakan bai mata amfani ba. Mun ga matar Lutu, hakan bai mata amfani ba. Amma mun ga matar Fir'aun kuma hakan ya mata amfani. Mun ga nisa Salmanul Farisi ya tashi daga ƙasarsa ya taho har Madina, har bautatar da kansa idan ya zama ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana so ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bai san hanyar da zai bi ya taho ba. Yace in kun yadda za ku kai ni Madina, amma zan tafi a matsayin bawan ku dan bani da kuɗin da zan baku, ku ɗauke ni kawai ku kai ni garin Madina. In kun kai ni garin ya rage naku, in kun ga dama ku sayar da ni, in kun ga dama ku iyanta ni, in kun ga dama ku ci gaba da riƙe ni a matsayin bawan ku, ni na yadda da haka. Suka yi haka aka ɗauko shi. Shine inda Sheikh Ibrahim ya yake cewa wa utika Salmanun bi shauqi habibina wala tatana'a law malatul mujallada, wala tatanaha law malatul mujallada. Ba za su kare ba irin wannan koda zan cika mujalladai. To kaga nisa shine ana magana ana cewa har ma manzo Allah yana jinjina mana yana cewa law kana al-imanu manutun bi thurayya lanalahu rijalun min ahli Faris. Da a ce imani za a lankaye shi a jikin tauraruwan nan mai suna Surayya, ya ce da wasu mazaje Masu himma sai sun samo shi har can saman daga mutanen Farisa, kamar su Salmanul Farisi kenan. To wannan abin da wannan yake nunawa, Allah shi yake sa shiriya din. In ya sa ta shikenan sai kaga ta yi amfani. Kuma kaga makusantan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin su Abu Lahab, ai kaga Abu Lahab dan uwan mahaifinsa ne, amma kaga hakan bai yi amfani ba. To irin waɗannan dai suna nan da yawa. Shine Allah Ubangiji ya ce Allah shine yake sanya shiriya, da ya ga dama da kowa ya yi imani, kai ba za ka tilasta ta ba, kuma babu wani ran da za ta yi imani sai da izinin Allah. Wa yaj'alu rijsa ala alladhina la yaqilun. Jiya mun yi magana akan wa yaj'alu rijsa nan, abin da yake an karanta shi da wa naj'alu rijsa, shine inda muka yi magana akan Ash-Shatibi ya ce wa fi anna huksir shafiyan wa binunihi wa yaj'alu sif. Shine wannan sif din da muka yi magana, muka ce haka a Shu'ba haka yake karanta shi da wa naj'alu rijsa ala alladhina la yaqilun, a bisa mutanen da suka kasance ba su yi imani ba. To sai Allah ya ci gaba da ce mana ga abubuwan da za ku bi dan ya sa ku ku ci gaba, ku ƙara samun haɓaka imaninku. Shine sai ce qul unzuru ma za fi samawati wal ard. Ka gaya musu su duba su gani, amma duba na lura da tadabburi, kuma abin ya biyo da tafakkuri bayan wannan. Menene abin da yake cikin sammai da ƙasa? Su duba su gani. Jiya mun yi magana akan ayoyin Allah da ya cusa su a cikin koko da ya kimsa su a cikin halittar sama, inda Allah Ubangiji yake cewa allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqir rahmani min tafawut farji'il basara hal tara min futur thumma irji'il basara karratayn yanqalib ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasir ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين. Allah Ubangiji yayi magana a nan wajen, ya ce mutum ya duba ya ga sama yaya take, ya tsaya ya kura ido ya gani akwai kita ko tsagi ko wata huda a jikinta? Babu. Afalam yanzuru ila sama'i fawqahum kayfa banaynaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj. To kaga wannan duk babu wani abu wanda za a ce ya muka ya su duba su ga ya muka gina ta, muka ƙawata ta, babu kuma kita ko wata huda a jikinta. To wannan dai yana daga cikin abin da Allah ya yi a halittar sama. Sai ce to kulun zuru ma za fi samawati, sai kuma ya dawo ce wal ardi, da ƙasa. Mutum ya kalli ƙasa ya gani yaya take. Kullum cikin tonon ƙasa ake. Gini za a yi a wajen ƙasa, amma ƙasar za a tono a samu a ciki. Idan ginin ƙasa ne, daga ƙasa za a tono, in na laka ne da ƙasa, in na taɓo ne hakan dai daga dai ƙasan ne, in ma na siminti ne shi ma daga dai dutse ne ake ɓamɓara a tace shi, a yi waye, a sa wannan kemikal. Haka kullum cikin hidimar ƙasa ake, a tona ta wani waje, a binne abinci a ciki, a ɗebi ruwa a ciki, a yi menene, a kullum abin da ake yi kenan. Amma ga ƙasar tana nan a yanda take. Wani ginin da ba na Allah ba har yanzu bai yi tsawon shekarun da ƙasa ta yi ba. Ko akwai ginin da ya zama shekarunsu ɗaya da ƙasa? Babu. So haka Allah Ubangiji yake magana a kai. To a nan sai ce kulun zuru ma za fi samawati wal ard. Amma daga nan sai kuma Allah ya ce to amma wa ma tugnil ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun. Amma ayoyi da kuma gargade gargade ko masu yin gargaɗin, in mun ɗauki nuzur da jam'u nazir, masu yin gargaɗi din ba su yi magani ba a bisa mutanen da suka zama masu imani. Ita ma wannan maɗin, kamar yadda muka yi magana jiya, mun ɗauke ta akan magana guda biyu, ko dai ta zama ma ta nafiya ko kuma ta zama ma istifhamiyya. Idan ta istifhami ne sai a ce to menene ayoyi da gargaɗe-gargaɗe za su yi magani ga mutanen da suka kasance ba su yi imani ba? In kuma mun ɗauke ta akan nafiya, mu ce ai da ayoyin nan da kuma gargaɗin nan da masu gargaɗin duk ba za su yi magani ba ko amfani a bisa mutanen da ba su yi imani ba. Sai Allah ya ci gaba da ce mana fa hal yantaziruna illa mithla ayyamil ladina khalaw min qablihim qul fantaziru inni ma'akum minal muntazirin. Yace ba wani abu suke dakaci ba sai wani abu na kwatankwacin kwanakin nan na mutanen da suka shuɗe kafin su. Shine an ce an halakar da mutanen Nuhu, an halakar da Adawa, an halakar da Samudawa, an mutanen Salihu da mutanen Hudu, an halakar da mutanen Shu'aibu, Ashabu Madyan aw ashabul aika, an halakar da mutanen Musa, an halakar da mutanen waɗansu al'umman daban waɗanda suka ƙaryata. To ba wani abu mutanen nan suke jira ba, su ma sai irin kwanakin nan da aka yi magana, abubuwan da suka faru a waɗannan kwanakin. Qul fantaziru, to ku ce musu to ku ci gaba da dakaci, inni ma'akum minal muntazirin, ni ma ina tare da ku a cikin masu dakaci, abinda kuke saurare ya zo din ni ma na tabbatar da zai zo, kuma ni ma ina sauraron sa. To sannan sai Allah subhanahu wataala ya ce thumma nunajji rusulana wallazina amanu kadhalika haqqan alaina nunajji almu'minin. Yace thumma nunajji rusulana, sannan sai muka tseratar da manzanninmu, wallazina amanu, da kuma mutanen da suka yi imani a tare da su. Allah yana yawan gaya mana haka, fanajjainahu wa man ma'ahu, ko fa anjaynahu wa man ma'ahu, ko fa anjaynahu wallazina ma'ahu, fa anjaynahu wallazina amanu ma'ahu, duk akwai shi a cikin Alkur'ani. Kaga wannan yana magana akan Allah idan ya tashi zai halakar da waɗansu al'umma, amma sai ya tseratar da manzannin da kuma masu imani. To sai ce sannan sai muka tseratar da manzanninmu, wallazina amanu, da kuma mutanen da suka yi imani. Kazalika, kaga yadda muka tseratar da su haka, haka nan ne ya zama haqqan alaina, tilas a kanmu, wato abu ne wanda tabbas haka zai faru, haka muke yi, haka nan ne nunajjil mu'minin, muke tseratarwa da muminai, ko nunjil mu'minin, kamar yadda muke magana akai a jiya. Muna magana akan Ashadibi ya ce wal khiffu nunji ridan ala, da ya ja wancan baiti, wa fi anna huksir shafiyan wa binunihi wa yaj'alu sif wal khiffu nunji ridan ala. Sai aka yi takfifi akan nunji, wanda yayi wannan takfifi shine ridan radin Alkisa'i da kuma ala ainun din Hafsu, Hafsun an Asim. Saboda haka da Alkisa'i da Hafs daga masu riwaya daga Asim sun karanta shi da nunjil mu'minin, sauran qurra'u suka karanta shi da nunajjil mu'minin. Amma kamar yadda na gaya mana, Yaqubul Hadrami shi kuma ya ce thumma nunji rusulana wallazina amanu kadhalika haqqan alaina nunjil mu'minin, duk da takhfifi, dukkan su biyun da takhfifi Yaqubul Hadrami ya karanta su a cikin qurra'ul ashr. كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين. قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله. Ka gaya musu ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, in kuntum fi shakkin min dini, in kun kasance a cikin kokonto a cikin wannan addinin nawa da nake yi, kuna ganin ko na Allah ne ko ba na Allah ba ne, to ku je ku yi ta kokonton ku. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yake gaya mar ya ce haka, fala a'budu alladhina ta'buduna min dunillah, ni bazan bauta wa abun da kuke bauta ba Allah ba. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidun ma abattum wala antum abiduna ma a'bud lakum dinukum waliya din. Allah Ubangiji ya ce to ka gaya musu ya ku waɗannan kafirai, ni ba zan bauta wa abin da kuke bauta ba, ku kuma ba za ku bauta wa wanda nake bauta ba, kuma ni ba mai bautar abin da kuke bauta ba ne, ku kuma ba ku bautar abin da nake bauta mawa. Saboda haka kowa ya riƙe nasa, lana a'maluna wa lakum a'malukum la hujjata bainana wa bainakum Allahu yajma'u bainana wa ilayhi al-masir. Saboda haka Allah a nan ya ce to ka gaya musu in suna cikin kokonto, ya ku mutane, mutanen Makka, haka Allah Ubangiji yake magana akai, dai kamar yadda muka magana ya ayyuhan nasu mafi yawa tafi ka magana da su. To koko ka ce mutane baki ɗaya daga cikin su har 'yan Makka, idan koko duk waɗanda suka zama ba su yi imani da manzan Allah ba, kuma suna ganin suna cikin shakku a cikin abin da manzan Allah ya zo da shi. Abin da yake kawo shakku kafirci ne da munafirci. Babu inda imani zai zo a ce amma yana cikin shakku, babu. Saboda haka da kaji mutum ya ce amma dai ina shakku, shi yasa Allah ya ce wa manzan Allah zalikal kitabu mai la raiba fihi, la raiba fihi, babu kokonto ba shakku a cikinsa. Saboda haka Allah ba zai yi ba, ba za, babu shakku a cikin abun. In kaga ana magana shakku to imani ne bai tabbata ba, amma idan imani ya tabbata ba yanda za a yi shakku ya zo. To in kun kasance a cikin shakku cikin abun da na zo da shi na addini na, to ba na bautar abun da kuke bauta ba Allah ba, walakin sai dai mai ni a'budullah allazi yatawaffakum, ina bautar Allah, Allah allazi yatawaffakum, wanda shine zai kashe ku, koko mai ɗaukar ranku.
Wannan an ce ya tawaffakum din, sigar ana iya sa ta a matsayi na istiqbal, wanda zai kashe ku nan gaba komin dadewar ku, koko ta zo da siga ta mudari, yana kashe ku, kuma kowane din Allah yana yi. Kamar yadda in an ɗauke shi an mai da shi da siga ta madi ma, wanda ya kashe ku ai ya kashe iyayenku da kakanninku ko? To kaga kenan shine mai kashewar. An ce an kawo wannan sigan ne dan a yi tahdid, a tsawatar, a razanar. In ba inda ya ga dama yana cewa walakin a'budullaha allazi yarzuqukum, ko ina bautar Allah ubangijin da yake arzuta ku, ko yut'imukum yake baku abinci, ko yasqikum yake shayar da ku, ko? Amma sai Allah ya ce a'a, walakin a'budullaha allazi yatawaffakum, wanda yake karɓar rayukanku, wanda shine mai karɓar rayukanku, ko wanda shi zai kashe ku. To wannan dan su tsawatu ne. Wa umirtu an akuna minal mu'minin, kuma an umarce ni na kasance daga cikin masu imani. Allah Ubangiji yana umartar kowa daga cikin manzannin Allah ya kasance a cikin masu imani. Wato a nan shine dan ya zama ya ƙara tabbatuwa akan imani kenan. Na'am. Wa ana aqim.
وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين.
Wa an aqim wajhaka, kuma sannan daga cikin abin da Allah Ubangiji ya umarce ni da na yi, ya ce kuma aka ce min wa an aqim wajhaka, ka tsayar da mafuskantarka ko ka tsayi da fuskarka a wannan abun liddini hanifa, ga addini, kuma kana mai karkacewa daga dukkanin wani surkulle ko wani addinin da ba na Allah ba, kana mai komawa zuwa ga Allah kadai. Kuma wala takunanna minal mushrikin, kar ka kasance a cikin mutanen da suke masu shirka, masu hada bautar Allah da wani. Allah yana gaya mana wannan abun kamar yadda nake gaya mana duk sanda yake magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ayar tana magana ne da sauran al'ummai ko kuma masu ji. Saboda idan har za a gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin wannan, to kowa sai shiga hankalinsa. Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin, balillaha fa'bud wa kun min ash-shakirin. Yace an yi wahayi zuwa gare ka da ma mutanen da suke gabaninka. Yace ga takdiri wallahi inda zai yiwu a ce shirka ta fito ta wajenka, kaga abin da ba zai yiwu ba kenan ko? Yace to lalle da aikinka ya ɓaci, kuma da ka zama a cikin waɗanda suke tababu suka yi asara. Kaga wannan duk ba zai yiwu ba. To amma abin da yasa in har za a gaya mar wannan abin, to kai kuma wanda ba irin wannan ba, to ana nufin ka dage ka ƙara riko akan abunka. Wa an aqim wajhaka lid-dini hanifa, Allah ya gaya mana faqim wajhaka lid-dini al-qayyim min qabli an yatiya yawmun la maradda lahu min Allah. Akwai irin wannan, akwai an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fihi. Sannan Allah subhanahu wataala ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce thumma auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikin. Ya kuma gaya mana ya ce baki ɗayan mutane ma abin da aka umarce su da shi kenan, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-dina hunafa'a, su zamanto masu karkatawa daga dukkanin wani addini, daga barin wani addini zuwa ga addinin musulunci kadai. Shine addini hanifi wanda ya bar kowane wata bauta, ta gumaka ne, ta ruwa ce, akwai bautar masu bautar gumaka, akwai bautar ruwa, akwai bautar wuta, akwai bautar taurari, akwai bautar iska, akwai bautar rana, akwai ta wata, akwai masu bautar mala'iku, akwai masu bautar aljanu, akwai masu bauta na gumaka, akwai wanda ma za su je su sassaka gunkin da su za su je wajen kafinta su ce a musu kaza da kaza da kaza irin nasa, a yi a gama kuma su ɗauko su ajiye shi a gida su ce kuma nasu ne, shine ubangijinsu. Su za su je wajen mai ne sunan shi kafinta, su ce ga irin kalar yadda suke so ya musu, kuma ya musu su ɗauko su kawo gida su riƙa bauta saboda tsabar ɓatan kai. Akwai masu bautar dutse, dutse ne kawai za a gani, wani ne zai shiga cikin dawa ya ga dutsen da ya burge shi ya ɗauko dutse ya kawo shi gida ya riƙa bauta. Ko yana tafiya a jeji ya ga dutse ya burge shi ya yi tsayi haka, sai wannan kai wannan dutsen ai ba ƙaramin dutse ba ne, ya kewaya ya kewaya bai ga iyakarsa ba, gobe in ya zo sai ya riƙa bautarsa. Akwai masu bautar bishiya, akwai masu bautar dabbobi ma, haka ne, masu bautar shanu, akwai masu bautar kifi, akwai masu bautar macizai.
Yace to abin da muke so ka karkace daga dukkanin wannan bautar kala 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 din zuwa ga addinin Allah shi kadai, wanda ya karkace daga dukkanin wata bauta sai bautar Allah kadai. Kuma kar ka kasance a cikin mutanen da suka zama masu shirka. Wannan wani akim ɗin nan an yi fasara shi da cewa ka tsaya tsayin daka akan wannan bautar, wato kamar a ce istiqama kenan, kamar yadda Allah Ubangiji yake cewa fastaqim kama umirta, ko kuma falizalika fad'u wastaqim kama umirta, kamar irin wannan. To ashe kenan a nan aqim din da aka ce ana nufin istiqama kenan. Ko in an ce wa an aqim wajhaka lid-dini hanifa, ka tsaida mafuskantarka zuwa ga addini kadai, wato ya zama nan ne mafuskantarka inda zaka kalla a alƙibla a wajen sallah, wanda aka ce ma'anarsa ka tsaida sallah shine abin da ake nufi, domin ba wanda ake yi wa sallah sai Allah madaukin sarki. Zaka ga hatta waɗansu mutanen da suke bautar wani abun ba Allah ba, idan sun zo wajen sujada iyakacin karkarin kurewarsu su kai goshi ƙasa, amma akwai wani abu da siga da sallah take zuwa da shi wanda babu yanda za a yi kaga wata bautar ana yi mata wannan sai bautar Allah kaɗai ita ce sallah. Kaga mutum ya kabbara sallah, ya tsaya, ya fuskanci alƙibla, ya buɗe tare da khushu', tsoron Allah da ƙasƙantar da kai da cire tunanin komai sai tunanin Allah kaɗai, ya buɗe alƙur'ani, Fatiha, ya karanta sura, in ya gama ya yi ruku'u, ya daɗe yana yin tasbihi, sannan ya ƙara ɗagowa daga ruku'u, sannan ya kai sujada, ya ɗago daga sujada. Wannan irin kalar salon babu inda ake yin shi sai a musulunci. Haka yake. To Allah ya ce masa wa ana aqim wajhaka lid-dini hanifa wala takunanna minal mushrikin. Na'am.
ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك وإن فعلت فإنك إذا من الظالمين.
ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. A wannan aya Allah ya ce wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk. Karka kira wani abu, wannan ma'anan kira din kamar kar ka yi bautar wani abu ne. Duk inda zaka je Allah subhanahu wataala yana cewa wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala tad'u ma Allahi ilahan akhar. To duk wannan kar ka bauta ne zuwa ga Allah. Shine inda Allah subhanahu wataala yake cewa wa atazilikum wa ma ta'buduna min dunillahi wa ad'u rabbi wa atazilikum wa ma tad'una min dunillahi wa ad'u rabbi asa Allah akuna bi du'a'i rabbi shaqiya. Wannan duka yana magana akan bauta ne. Wa atazilukum, zan kaurace muku, wa ma tad'una, da abin da kuke bautawa, min dunillahi, wa ad'u rabbi asa Allah akuna bi, ni kuma zan kira Ubangiji na, zan yi bautan Ubangiji na kenan, asa Allah akuna bi du'a'i rabbi shaqiya. Amma inda ma zaka ga fasarar ayar gaba sai ce falamma tazalahum wa ya'buduna min dunillahi. Aha, sai ce da ya kaurace musu da abin da suke bautawa ba Allah ba, shikenan wa abna lahu ishaqa wa Yaqub wa kullan ja'alna nabiyya. Kenan kaga Allah Ubangiji a nan da ya ce wala tad'u min dunillahi, kar ka kira wani abu ba Allah ba, ma la yanfa'uka, abin da ba zai amfane ka ba idan ka bi shi ko ka kira shi, bauta ne ake nufi. Karkai bautar wani abu ba Allah ba, abin da amma la yanfa'uka ba zai amfane ka ba idan kai bautarsa, wala yadurruk, ba zai cutar da kai ba idan ka ki bautarsa. Idan ka aikata haka fa innaka idan min az-zalimin, in kai haka to kana fa daga cikin waɗanda suka yi zalunci kawunan su kenan. Kaga waɗannan ayoyin kamar yadda nake ga mana duk ana magana da manzon Allah ne, amma ana nufin al'ummarsa. Kar ku bautar wani abu ba Allah ba. Har ma wasu malaman suka ce wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk ɗin nan abin da ake magana akai hatta wajen kira din ma ba maganar bautar ba, na bautar daban in an game, kuma an ga dama za a ce kiran ma shi kansa da ma'anar kiran, kar ka ce za ka kira wani Allah abin da ba zai amfane ka ba ko ya cuce ka. Saboda haka gunkin ne ya shiga cikin mutum ne, kar ka taba ɗauka akwai wani mutumin da zai iya taimakon ka ko ya taimake ka in ba abin da Allah Ubangiji ya sa taimakon ya biyo ta hannunsa ba. Saboda haka ko da ka ce mashi wane da Allah taimaka mun, to wannan abun da kake magana a kai, wane ina nema ga Allah ya sa taimako na a hannunka, abun da yake nufi kenan, ba shi kake nufi Ya taimaka maka ba. Shi kan babu wannan abun, amfani ko cuta baya, babu hannun wani, yana hannun waye? Yana hannun Allah madaukin sarki ne. Shine Allah ya ce masa to kar ka kira wani ko ka roki wani ko ka bauta wa wani wanda ba Allah ba, abinda ba zai amfane ka ba in kai bautar, wala yadurruka, ba zai cutar da kai ba in ka ki bautar. In ko kai haka to kenan ka kasance cikin waɗanda suka zalunci kawunansu. Manzo Allah ba zai yi wannan ba, ana magana da shi ne, amma ana magana akan al'ummarsa, ana tsawatar musu. Na'am.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم.
Na'am. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi yusibu bihi man yasha'u min ibadihi wa huwa al-ghafurur rahim. A wannan aya Allah Ubangiji yana magana yana cewa idan Allah ya shafe ka, wani abu ya same ka, bidurrin na daga cuta, fala kashifa lahu illa huwa, babu wanda ya isa ya yaye maka wannan abun sai shi. Babu wanda ya isa ya yaye sai shi. Wa in yuridka bi khairin, amma in ya nufe ka da alkhairi kuma, fala radda li fadli, babu wanda ya isa ya maida wannan fadalar tasa da ya ta alkhairi gare ka, ya ce zai ingije ta ya tare ta, ba za ta same ka ba. Yusibu bihi man yasha'u min ibadihi, yana shafar wanda duk ya so, yana kai ma wannan abun, wato yana sa wani ya samu wannan daga bayinsa. Allah shine yake hukunta abu kaza zai samu mutum na alkhairi, shine yake hukunta abu kaza zai samu mutum wanda ba na alkhairi ba. To in na alkhairin ya same ka ba wanda ya isa ya tare, in na sharrin ya same ka ba wanda ya isa ya mayar, ba wanda ya isa ya yaye. Wa huwa al-ghafurur rahim, Allah shine al-ghafur mai gafara, ar-rahim kuma mai jin kai. A wannan ayar zaka ga Allah Ubangiji yana yawan maimaita ire-irenta. Wa in yamsaka Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa huwa wa in yamsaka bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Yana da iko a bisa komai. Akwai inda Allah yake cewa ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika lahu illa hu wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di wa huwa al-azizul Hakim. Wannan haka Allah Ubangiji yake yi. Abinda duk Allah ya buɗe wa mutane, ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Abinda duk Allah Ubangiji ya buɗe wa mutane na alkhairi ko na rahama, fala mumsika laha, babu wanda ya isa ya tare. Wa ma yumsik, abin da Allah kuma ya riƙe, fala mursila lahu min ba'di, ba wanda ya isa ya sauke wannan abun in ba shi Allah din ba. Wa huwa al-azizul Hakim, shine mabuwayi mai gwaninta. Saboda haka wannan aya tana daga cikin ayoyin da ake kiran mutane zuwa gare su na cewa duk abin da mutum zai yi ya zama ya samu kyakkyawan alaƙa tsakaninsa da Allah. Kar ya ɗauka akwai wani wanda zai amfane shi ko ya cutar da shi in ba Allah ba. Wannan shine abin da ya kamata kowane mai imani ya kasance. Saboda haka duk abin da za a yi maka, ko a nuna ana so a cuce ka, ko a wulaƙanta ka, ko a ha'ince ka, ko a zalunce ka, ko a danne ma yanci, ko a danne maka haƙƙi, ko a yi maka wani abu ta ƙarfi, to ka sani wannan abun ba abun da zai iya yiwuwa in ba abun da Allah ya kaddaro ba. Kawai ya tarar da kaddara ne, amma wannan mutumin ba shi yayi ba. Ko mutum ya ma barazana, sai na ga bayan ka, za ka ga abun da ba abun da zai same ka, ka je ka yi zaman ka kawai. Ya isa yi maka abun da Allah ba ma ba? In ko ka ga ya maka, to ba shi ne yayi ba, Allah ne yayi ma, sai ya sa shi ya zama shi ne ƙofar da wannan abun zai biya wuce, kuma sai ya kama shi da laifin wannan abun. Kai kuma kana nan lafiyar ka kalau, bai isa ya maka abun da Allah bai yi ba. Inda a ce wannan barazana din da wannan abun da cika bakin zai yi magani, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai da da'awa ba ta kai haka ba. Amma me ba ai ba, haka abun yake. Idan da wannan cika bakin zai yi magani, da Musa ya samu ya tsira da mutanen Fir'auna, a mutanen Banu Isra'ila, ya za a yi a ƙwace daga hannun Fir'auna? Allah Ubangiji ne. Saboda haka wannan shine Al-Baihaqi yana riwaya da isnadinsa zuwa ga wani mutum da ake ce masa Amir ibn Qais. Amir ibn Qais yake cewa akwai wasu ayoyi guda uku a cikin Alkur'ani wanda tunda na gansu na gane su, sai suka isar da ni daga barin komai, sai na gane cewa lalle Sai na samu hutun rai, na samu kwanciyar hankali. Suka ce waɗanne ayoyi ne akramakallah? Ya ce ga ta farko, Allah yana cewa wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi khairin fala radda li fadli yusibu bihi man yasha'u min ibadi wa huwa al-ghafurur rahim. Wannan ayar ya ce sai ta sa ya zama zuciyata ta samu hutu, duk abin da ya same ni ya ce na san daga Allah ne, kuma duk abin da na rasa na san Allah Ubangiji dama bai yi zan same shi ba ne. Kamar shahararren hadisi ne na Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu ma, inda yake cewa fama akhtaka, manzo Allah yake cewa fama akhtaka lam yakul yusibak wa ma asabaka lam yakul liyukhti'ak. Abinda duk ya same ka, abin da duk ya kuskure maka ba zai same ka ba ne dama. Abinda kuma duk ya same ka to dama can ba zai kuskure maka ba. Abinda ya kuskure kuma ba zai same ka ba ne dama. Abinda ya same ka ko ba zai kuskure ba ne dama. Haka abin yake. To wannan shine sai ce to wannan aya ta farko kenan. Ta biyu, inda Allah Ubangiji yake cewa ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-azizul Hakim. Yace abin da duk Allah ya buɗe na rahama ga mutane ba wanda ya isa ya tare ta, abin da kuma ya riƙe din ba wanda ya isa ya sake shi in ba Allah ba. Shine Allah shine wanda yake mabuwayi mai gwaninta a cikin aikinsa. Buwayarsa ta sa mutum ba zai iya kwata daga hannunsa ba in ya riƙe. Gwanintarsa ta sa in ya sake ba wanda ya isa ya tare. In ya riƙe, buwayarsa ba ta sa a iya kwata daga hannunsa ba. Idan ya sake, gwanintarsa ba ta sa wani ya iya tarewa ba bayan Allah ya sako abun. Babu yadda za ka yi. Yanzu nan za a yi abu, kaga mutum yana ana ta ƙoƙari a hana ka samun abu, amma sai kaga Allah Ubangiji ya yi hanyar da kai ka samu abun, dama ya yi naka ne. In baka samu ba din to bai yi za ka samu ba, amma in ya yi za ka samu, duk yadda za a yi sai ka same shi wallahi. Saboda haka mutane ya kamata mu ƙara samun yaƙini ga Allah madaukin sarki. Ya ce to wannan ita ce aya ta biyu. Sai ce aya ta uku, Allah yana cewa wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullum fi kitabin mubin. Babu wata dabba a ban kasa face sai arzikinta yana kan Allah ne, shine mai ciyar da ita, kuma ya san mustaqarraha matabbatarta wa mustawda'aha da inda yake ma'ajiyarta. Kullun, kowa daga cikin wannan abun da muka faɗa, fi kitabin mubin, na a cikin littafi mabayyani. Yace tunda na gane waɗannan ayoyi guda uku, to sai na ce to babu abun da zai dame ni a nan duniya, na san duk yanda za a yi ana cikin waɗannan ayoyi guda uku. To kaga wannan shine maganar da ake a ciki. Saboda haka Allah Ubangiji ya ce to wannan dai Allah yana ba da fadalarsa ga wanda ya ga dama daga bayinsa, kuma shi Allah mai gafara ne mai jin kai ne, wa huwal ghafurur rahim. Na'am.
قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل.
Na'am. Qul ya ayyuhan nasu qad ja'akumul haqqu min rabbikum. Yace ka gaya musu ka ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qad ja'akumul haqqu min rabbikum, gaskiya ya zo muku daga Ubangijinku, shine alqur'ani. Faman ihtada, wanda ya shirya, fa inna ma yahtadi li nafsihi, haqiqa ya shirya ga kansa. Wa man dalla, wanda ya bata, fa inna ma yadhillu alaiha, shi ma ya bata ne dan kansa. Wa ma ana alaikum bi wakil, amma ni bazan zama wakili mai dakun kuma jibincin lamarinku ba. Allah shine, ni dai an aiko ni ne, saboda haka shikenan. Allah Ubangiji dama yayi magana akan haka. Akwai inda yake cewa inna anzalna alayka alkitaba lin-nasi bil haqq faman ittaba fa li nafsihi wa man dhalla fa inna ma yadhillu alayha wa ma anta alaihim biwakil. Kai ba za ka zamanto mai wakili akan su wanda dole kai za a tambaya aikin su. Kana yin su fana. Shine abin da yake magana akai. Wannan ayar kamar man amila salihan fali nafsihi ne, wa man asa'a fa alaiha wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Wanda ya aikata aiki na gari dan kansa, wanda ya munana shi ma dan kansa. Wato a nan wajen kamar yadda ba za ka je ka shuka gero ba amma ya zo tsiro kaga ya fito a matsayin dawa, haka ba za ka shuka gyada ba a wajen fitowa ta fito a matsayin wake, sai dai in kuskure aka samu aka shuka waken dama. Amma in dai gyaɗar ka shuka to gyaɗar za ta fito in har ta tashi fitowa, in kuma ta ƙone can ciki oho, Amma dai in za ta fito dai gyaɗar za ta fito, ba za ta fito a wake ba. Haka aka si. Shine sai Allah Ubangiji ya ce to ka gaya musu, ya ku mutane, gaskiya ya zo muku daga Ubangijinku. Gaskiyan nan Alkur'ani, gaskiyan nan musulunci, gaskiyan nan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kansa zuwansa din shine gaskiya, domin in an gan shi za a shirya. Qad ja'akumul haqqu min rabbikum faman ihtada, wanda ya shirya ya bi abin da gaskiyan nan ya zo da shi, ko ya ga abin da wannan abin na gaskiya ya zo da shi, fa inna ma yahtadi li nafsihi. A wata ayan tace fali nafsihi, dan kansa. Yanzu ko fa inna ma yahtadi li nafsihi, ya shirya ne ga kansa. Wa man dalla, wanda ya bata, ya bace, fa inna ma yadhillu alaiha, shi ma ai yana bacewa ne ga kansa. Ba za ka bace ba a ce wani za a kama, dan wala taziru waziratun wizra ukhra. Wa man dalla fa inna ma yadhillu alaiha wa ma ana alaikum biwakil. Kuma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aka ce masa ka ce musu ma ana alaikum biwakil, ni ban zama wakili a gare ku ba, kadai dai ni manzo ne wanda na zo gare ku, na kuma isar muku da sako. Shiriya ba tawo bace, dan innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Saboda haka yanzu tunda na kawo muku shikenan, wanda ya shirya dan kansa, wanda ya bace kuma dan kansa. A nan wajen kaga zaka yi mamaki ka ce a to Allah shi ya ce walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi iznillah wa yaj'alu rijsa 'ala alladhina la yaqilun. Kuma yanzu ya ce man itada fa inna ma yahtadi li nafsihi wa man dalla fa inna ma yadillu 'alayha wa ma ana alaykum biwakil. To ya wannan abu yake? Shi yasa ake samun mu'tazilawa suna cewa a kawai mutumin da Allah ya yi shi dan aljanna, dan aljanna ne ko bai yi aikin komai ba. Mutumin da Allah ya yi shi dan wuta, dan wuta ne a ko da ya yi aikin kirki. Su abin da suka ce kenan. To amma dai Allah subhanahu wataala da kuma zarar hadisi ya nuna cewa wannan maganar ba ita ce daidai ba. Dan Allah yana cewa wa tilkal jannatu allati uristumuha, sai ce me? Bima kuntum ta'malu. Ko saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa. Saboda haka aikin za ku yi, wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Shikenan, i'malu ma shi'tum, ku aikata abin da kuka ga dama. Ish ma shi'ta fa innaka mayyitun, wa amal ma shi'ta fa innaka majziyun bihi, wa abid man shi'ta fa innaka mufariqun. Kaso duk wanda kaga dama za ku rabu ne. Ka aikata abin da kaga dama, ka rayu iyakar yadda ka so, za ka mutu. Kuma ka aikata abin da kaga dama za a saka maka da shi. Saboda haka a nan wajen wannan ayar ba za ta zama mai warwarewa a waccan ta baya ba, haka ba za su yi karo ba. Wato Allah Ubangiji kamar yadda manzo Allah yake cewa i'malu fa kullum muyassaru lima khuliqa lahu. Ku je ku yi ta aiki, kowa an sauƙaƙe shi ga abin da aka halitta a gare shi. Akwai wanda idan da zai gaya maka tsarin yadda yake shiri a rayuwarsa shekara 20 a baya ko shekara 15, ba haka ba ne, amma kuma sai ga yanzu ba haka yake tafiya ba, saboda abin da yanzu Allah ya halicce shi akan sa kenan shi za su yake yi. Amma ba lallai zaɓin ka ba ne. Dan haka Allah sai ce to kowa daga cikin ku yayi aiki, amma shiriya tana hannunmu. In mun ga dama mu shiryar da mutum haka, amma ya nemi shiryar. In ya nemi shiryar to tan kansa. Wanda ya bata kuma ya ƙi bin shiriya, shi ma wannan dan kansa. Ni ne ba a ce mun ya zama wakili a gare ku mai bin ƙididdigar ku ba, in ce komai sai na sanya kuke yi. In dai na isar wannan nawa kuma shine shiriyar tana wajen Allah, ku da shi can ku gane. Yawwa yawwa, Allah Ubangiji haka wa ma ana alaikum bi wakil, wattabi ma yuha ilayka.
واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين.
Wattabi ma yuha ilayka, sannan ka bibi abin da aka yi wahayi zuwa gare ka ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasbir, ka yi haƙuri, hatta ya hukuma Allah, har sai Allah ya yi hukunci. Wa huwa khairul hakimin, shi Allah shine fiyayyen masu yin hukunci. Dama Allah yana gaya ma haka, yana gaya wa manzannin Allah irin wannan. Zaka je yana magana yana cewa wa in kana ta'ifatun minkum amanu billadhi ursiltu bihi wa ta'ifatun lam yu'minu fasbiru hatta yahkum Allahu bainana wa huwa khairul hakimin. Sai ku yi haƙuri har sai Allah ya rabe hukunci a tsakaninmu. Wa huwa khairul hakimin, shine fiyayyen mai yin hukunci. Sannan kullun zaka ji Allah yana gaya wa manzan Allah ya haƙuri.
Wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina, wasbir li hukmi rabbika wala takun ka sahibil huti iznada wa huwa makzum. Zaka je yana maganan a wasbir hatta yahkum Allah, wasbir li hukmi rabbika, duk yana nan irin wannan. Irin wannan akwai wasbir innal aqibata lil muttaqin, akwai fasbir inna wa'dallahi haqq. Duk ga su nan dai a magana akan magana akan haƙuri, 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 suna nan da yawa a cikin Alkur'ani. Har inda aka ce masa ma idan an yi maka abu karkarama da irin abin da aka yi maka. Wa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bihi wa la in sabartum la huwa khairul lisabirin wasbir wa ma sabruka illa billah wa la tahzan alaihim wa la taku fi dayqin mimma yamkurun inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Idan aka taba ku aka muku abun da yake na azabtarwa, ku rama da irin kalar abun da aka yi muku, kar ku wuce irin abun da aka yi muku. Yace amma da za ku yi haƙuri, to da hakurin yafi ga masu haƙuri. Manzo Allah ya ce na hakura din. Wala man sabara wa ghafara inna zalika la min azmi al-umur. Haka yake. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya hakura. Allah ya ce masa kai haƙuri, wa ma sabruka illa billah. Hakurinka ai yana wajen Allah ne. Kar kai bakin ciki a gare su, kuma kar ka zama cikin kunci na abin da suke makirci a kansa. Haƙuri malamai sun yi magana a kansa kashi biyu. Suka ce haƙuri a bisa bin Allah, as-sabru ala ta'a, as-sabru ala ta'a, haƙuri a bisa bin Allah. Kana cikin bacci a kira sallah a ce ka tashi, ka yi haƙuri ka tashi, ka je ka yi alwala komin sanyi, ka yi sallar asuba raka'a biyu ga Allah, ka koma. In ma komawa za ka yi baccin, oho, nan ya rage naka. Shi dai abin da yake nema a gare ka kenan. Abin da ka kakkara akan wannan kuma, to wannan courses ne, in an zo wajen albashi za a yi considering ɗinsa. In ko baka kara ba, oho, sai ka tsaya iya basic salary ka kawai, shikenan. Amma abin da za a yi kenan akai. To amma wannan sai kuma sai ka tafi kana ta hidimarka, kana ta aikinka da rana, ana can wajen can rana ita raba tsake, sai ce a tsaya a daina komai a yi sallah raka'a huɗu za a yanzu ba biyu ba. Shikenan sai ka tsaya a halin tilas, ka yi haƙuri akan wannan, ka gama. In ka ga dama kar ka ƙara komai, ka ci gaba. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wani mutum ya zo ya ce masa ka gaya mun abun da Allah ya wajabta a gare ni. Ya ce kai sallah. Da ya gama ya ce kai sallah, kai azumi. Ya ce ya Rasulullah, ni ba zan ƙara komai akan wannan ba, hakan zan yi iya wanda yanda ya ce. Manzon Allah ya ce eh, kai hakan. Da ƙarshe da ya tafi ce manzon Allah ya ce ya rabauta in dai har ya riƙe abun da ya ce din. Sallah kadai ka riƙe ta kana yi. Ina nufin sallah kadai, ba wai ko da baka ƙara da nafila ba. Azumi kadai na Ramadan ka riƙe shi ka yi shi yanda Allah yake so a yi, ko da baka ƙara da na farilla da na nafila ba. Hajji ka je in ka samu iko, ko da baka ƙara da zuwa umra ba. Waɗannan su ne ayyukan da ake buƙata a ciki. Sauran ayyukan na baki ne da itikadi a zuciya, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Amma sallah da azumi da zakka da zuwa haji, zakka ka bayar in kana da ikon bayarwa, ko in dai kana fitar da ita, ko da baka yin sadaka ta farilla, ka yi abin da Allah yake so. Saboda Allah subhanahu wataala yake cewa ma taqa hadisul kursi, wannan hadisi nan na Bukhari da Muslim daga Abu Huraira radiyallahu anhu, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo Allah yake cewa Allah madaukin sarki yana magana akai na man adali waliyan faqad azantu bil harbi, sai ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Ba yanda za a yi bawa ya kusance ni da abin da na fi so fiye da abin da na fardanta a gare shi, abin da na ce a yi tilas a yi. To ka haƙurtu akan bin Allah, as-sabru ala ta'a. Sai na biyu, as-sabru anil ma'siya, haƙurtuwa daga barin sabo. Kana ji kana gani wani abu ne wanda zuciya ke so, amma saboda ba halaliya ba ne sai ka haƙura ka bashi. To wannan haƙuri ka bashi din shine as-sabru anil ma'siya. Kuma dukkanin haƙurin nan ana samu, shi yasa Allah madaukin sarki ya ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Su waɗannan masu haƙuri, Allah in ya tashi ba su ladan su baya lissafawa, ha kawai yake ba su, shi kadai ya sani. Saboda haka Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka bi abin da aka saukar zuwa gare ka, alƙur'anin nan da aka yi maka wahayi, to ka bi shi yanda ake so, kuma ka yi shi yanda ake so, ka ɗabbaka umarce-umarcensa, ka kauce wa hane-hanensa.
Kuma kai haƙuri har Allah ya rabe hukunci tsakaninka da su waɗanda ba su imani da kai ba da ma waɗanda suka yi imani da kai. Shi kuma Allah shine khairul hakimin, fiyayyen waɗanda suke masu iya rabe hukunci. Wannan shine ƙarshen karatun suratu Yunus alaihi salam, ayoyinta guda 109 kamar yadda muke riwaya a tsangaya. Suratu Yunus alaihi salam ta koyar da mu darussa da yawa. Idan mun kalli wani abu guda ɗaya, za mu ga gwaninta ta gwanin magana Allah maɗaukin sarki, gwanintar fara magana da gwanintar rufewa da magana. Sai ka kalli yadda suke mutabaka da juna. Allah Ubangiji da ya tashi fara surar Yunus ɗin sai ce alif lam ra tilka ayatul kitabil Hakim akana linnasi ajaban an auhayna ila rajulin minhum an anzirin nasa wa bashiril ladina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim qala al kafiruna inna hadha lasirun mubin. Kaga da ya faɗi wannan maganar, akana linnasi ajaban an auhayna ila rajulin minhum, sai kuma da ya zo ta sai ce wattabi ma yuha ilaika. Akana linnasi ajaban an auhayna wattabi ma yuha ilaika. To wai kaga abin da ta buɗe da shi da shi ta rufe. Wannan gwaninta ta magana kenan, wani ba Allah ba, ba wanda ya isa wannan abu. Haka ake yi. Saboda haka suratu Yunus ta zo mana da darussa masu yawa. Na farko, sura ce ta fara da kurmin baki wanda ake mai da al'amarin sanin sai zuwa ga Allah madaukin sarki. Sannan Allah ya kambama alkur'ani a ciki. Gobe ma muna da wata alif lam ra gobe a gaban mu a suratu Hudin insha Allah. Na ɗauka za mu shiga cikin ta, amma kuma dole sai mun dan bibbikan ita suratu Yunus kaɗan akan abun. To saboda haka gobe in Allah ya kai mu za mu tashi daga farkon suratu Hudin alaihi salam, surar da ta sa manzon Allah furfura kenan. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sahabbansa da yawa sun tambaye shi, manzon Allah mun ga kayi furfura, ya ce suratu Hudin ne da ƴan uwanta. Haka ne, suratu Hudin da ƴan uwanta. A wata riwaya ya ce suratu Hudin ne da Waqi'a da al-Mursalat da amma yatasaalun da idza shamsu kuwirat, su ne ƴan uwan nata. Akwai riwayan da ya ce shayyabatni Hudun wa akhawatuha min al-mufassal, daga mufassal. Saboda haka an ƙara da su alhaqatu, an ƙara da su iktarabati sa'a. Duk gobe insha Allah za mu bi maganganun akan wannan. Amma a wannan alif lam ra da shi Allah Ubangiji ya fara suratu Yunus, ya ce to aya ce, waɗannan ayoyi ne na Alkur'ani mai hikima. To sai magana ya ce a yanzu mutane za su zamanto suna ciki, yayi nuni akan cewa mutane suna ji da kansu, suna ganin mamaki dan me za a saukar ma wani mutum ambatan Allah da hukunci su ban da su. Suka ce tunda haka ne ko to wannan sihiri ne. To daga nan Allah a surar ta kira mu zuwa ga tauhidi, ta ce Ubangijinku shine wanda ya halicci sammai da ƙasa, kuma sannan ya tabbatar da su, kuma ya halicci ya daidaita akan al'arshi. Sannan ya yi magana akan ayoyin da Allah Ubangiji ya yi a gare mu, da ta gangara ta ce huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qadarahu manazila li ta'lamu adada as-sinina wal hisab ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq. Allah yana magana akan cewa shine ya halicci irin waɗannan ayoyin, ya sanya ayar rana tana da kyalkyali, ayar wata tana da haske na fari, ayar rana yana da haske na ja ko na yelo, wannan kuma yana da haske na fari. Ya yi magana akan wannan. To da ya tafi ayar har wa yau ta ci gaba da yi mana magana akai, ta jawo mu zuwa ga a gurguje tana ta magana akan kaɗaituwar Allah da ikonsa da maganganu akan haka. To har ta kai ga inda Allah Ubangiji yake cewa da Allah zai gaggauta wa mutane abin da suke nema na daga sharri da duk al'amarin ya ƙare. Shine inda yake cewa walau yu'ajjilullahu an-nasa sharri ijalahum bil khairi laqudiya ilaihim ajaluhum, laqudiya ilaihim ajaluhum, da an zartar da hukunci a garin su. Amma saboda baya biye ta tasu, dama Allah ya magana ne wa yad'ul insanu bi sharri du'a'ahu bil khairi wa kana al insanu ajula, haka yake magana akai. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf in asabahu khairun nidma annabi wa in asabatu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah. Allah dai ya gaya mana wannan. Sannan Allah yana nuna mana, ya ci gaba da nuna mana cewa to duk abin da kaga ya samu mutum, zaka ga ya dage yana kiran mu ta kowane irin hali. Wa iza massal insana durru da'ana li janbi wa iza massal insana durru da'ana li janbihi aw qa'idan aw qa'iman falamma kashafna anhu durrahu marra Ka'an lam yad'una ila dhurrin massa kadhalika zuyina lil musrifina ma kanu ya'malun. Idan wani abu na zalunci ko na cuta ko talauci ko kunci ya samu mutum, zai ta kiran mu, ko a tsaye ko a kwance, ta kowane irin hanya yana kiran mu. Da mun yaye masa sai ya shuɗe kaman ba shine yake kiran mu zuwa ga abun da yake ya cuce shi ba. To haka nan muke ƙawata musu abin da suke aikatawa. Sannan Allah ya ba mu labari ya halakar da al'ummai kafin mu, ya ba mu misalai har inda ya kai ga inda yake cewa Allah fa Ubangiji shine yake tafiyar da ku a cikin ruwa, inda yake cewa huwa allazi yusawwirukum fil barri wal bahr hatta idza kuntum fil fulki wa jarayna bihim bi rihin tayyibatin wa farihu biha ja'at rihun asifun wa ja'ahum al mawju min kulli makan wa dhannu annahum uhita bihim da'u Allah mukhlisina lahu dina la in anjaytana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin. Yayi magana akan cewa shi yake tseratar da su a nan. Ya ba mu misalin rayuwar duniya, ya ce inna ma mathalul hayati dunya kama in anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ardi mimma ya'kulu an-nasu wal an'am hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw naharan faj'alna hasidan ka'an lam taghna bil ams kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Sannan ya ce to Allah yana kiran mu zuwa ga aljanna, ya ce wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Yayi mana magana akan aljannan nan fa Allah yana ba da ita, kuma akwai garabasa a ciki, inda ya ce lil ladina ahsanul husna wa ziyada wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala dhilla ulaika ashabul janna hum fiha khalidun. Ya kawo ƴan uwan ɗayan, wallazina kasabu sayyi'ati jazaa'u sayyi'atin bimithliha wa tarhaquhum zilla. Wannan wala yarhaquhum, wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala zilla, wannan kuma aka ce wa tarhaquhum zilla. Ma lahum min Allahi min asimin, ba wanda ya isa ya ƙwace su. Sannan Allah ya yi magana akan idan ya tashe su zai ware su, kuma kowa zai nuna ba ruwansu da kowa. Wa yawma nashuruhum jami'an summa naqulu lil ladzina ashraku makanakum antum wa shurakaukum fazayyana bainahum, muka killace tsakaninsu. Wa qala shurakauhum ma kuntum iyana ta'budun. Waɗanda suke bauta suka ce ba mu kuke bauta ba, ba mu kuke bauta ba. Allah yayi magana akan arziki da kuma yanda yake arzutawa. Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi, ya ce waye ya mallaki ji da gani, amman yamliku sama wal absara, waye yake fitar da rayayye daga matacce ko matacce daga rayayye, wa man yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy, wa yake jirkita al'amurra, wa man yudabbiru al'amr fa sayaquluna Allah. Yayi magana akan wa yake shiryar da ku, ya ce shi. Wa yake farar halitta, shi. Sannan ya zo kan alqur'ani ya ce wa ma kana hadha alqur'anu an yutara min dunillah walakin tasdiqan alladhi bayna yadayhi wa tafsil alkitabi la rayba fihi min rabbil alamin. Nan yayi magana akan cewa alqur'ani ba yanda za a yi wani ya kirkire shi akan ba Allah ba, duk yanda kai ba za ka iya ba. Wannan ma ya ɗauke mu wajen karatun kwana 3 a bara saboda magana akan alkur'ani da irin abubuwan da Allah subhanahu wataala ya magana akan alkur'ani. Kuma Allah ya yi tahaddinsu ya ce fatu bi suratin mithlihi, ku zo da sura ɗaya ta alkur'ani, kuma ku zo da waɗanda za su taimake ku, ko ku zo da duk wanda kuka ga dama kuka samu iko. Wa umman istata'tum, ai haka tace, min dunillahi in kuntum sadiqin. Bayan an yi magana Allah ya ce akwai wanda suka imani da shi, akwai wanda ba su imani da shi ba. Minhum man yu'minu bihi wa minhum man la yu'minu bihi wa rabbuka a'lamu bil mufsidin. To kuma ya ce to in sun karyata ka kace aiki na nawa ne, naku naku ne. In ka zabuka fa kulli amali wa lakum amalukum antum bari'una mimma amalu wa ana bari'un mimma ta'malun. Ba ruwanku da nawa, ba ruwana da naku. Yace amma akwai masu ji gare ka, wa minhum man yastami'una ilayk. Ka gani bayan yayi wannan maganar ya wuce akai, sannan Allah Ubangiji ya zo yana gaya mana cewa ko da wane lokaci Allah ya aiko manzo zuwa ga al'umma, idan suka ƙaryata to lalle wannan abun fa ƙarewa yake. Shine inda yake cewa fa iza jaa rasuluhum qudiya bainahum bil qisti wa hum la yuzlamun. Kuma shikenan za a rabe hukunci da adalci, ba za a zalunce su ba. Sannan suke magana yaushe ne wannan abun da kake mana, wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum sadiqin. Allah ya ce a'a ba naka ba ne abun, ka ce musu qul la amliku li nafsi darran wala naf'an illa ma sha Allah. Likulli ummatin ajal, kowane lokaci yana nan da lokacinsa. Iza jaa ajaluhum ko fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Ba idan lokacin sai zo ba za a yi, kowace al'umma tana da ajalinta. Allah Ubangiji ya magana akan haka. Sannan bayan wannan Allah ya ce to ku gaya musu idan azaba ta zo wa zai ƙwace su. Qul ara'aytum in atakum azabuhu bayatan aw naharan ma za yastajilu minhu almujrimun. Allah ya ce abin da suke zuwa gashi nan zai iya zuwa kuma gaskiya ne, inda yake cewa thumma idza ma waqa amantum bihi al'ana wa qad kuntum bihi tastajilun. Suna tambayar manzon Allah abin da ya zo da shi gaskiya ne? Allah ya ce eh. Wa yastanbi'unaka haqqun hu qul haqqun huwa qul i wa rabbi innahu lahaq wa ma antum bimu'jizin. Allah ya gaya mana cewa da Allah zai tattara wa duk abin da yake cikin duniya a ba da shi ga wacce ran da ta yi zalunci, Da za ta iya ba da shi akan fansa dan ta kwaci kanta, amma ba zai yi magani ba. Walau anna likulli nafsin zalamat ma fil ardi laftadat bihi. Daga nan sai me? Sai nadama. Wa sarrun nadamata lamma ra'ul azab. To kuma sannan sai a yanke hukunci, ba za a zalunce su ba. To shine sai Allah ya ci gaba da yi mana wannan maganar har ya zuwa ga inda Allah ya ba mu labarin cewa mulkin sama da ƙasa nasa ne, kuma alkawarinsa gaskiya ne, shine mai rayawa, shine mai kashewa, kuma zuwa gare shi za a mai da ku. Huwa yuhyi wa yumit wa ilayhi turja'un ko tarji'un, kamar yadda muka ce Yaqub yana karantawa. Sannan Allah ya gaya mana cewa abinda Allah ya saukar na arziki, kuka mai da wani halaliya, kuka mai da wani haramiya, Allah ne ya ce ku yi haka ko kiran ƙarya kuke yi ga Allah? Qul ara'aytum ma anzalallahu lakum min rizqin faj'altum minhu haraman wa halala qul Allahu azina lakum ala Allahi taftarun. To Allah ya ci gaba da gaya mana wannan har ya zuwa inda ya yi mana magana akan waliyansa, babu tsoro a tare da su, babu bakin ciki. Su ne waɗanda suka ji tsoron Allah suka yi imani, ya ce akwai bishara a gare su. Har zuwa inda Allah ya ba mu labarin cewa Alkur'ani shine shifa'un lima fi suduri, ya ayyuhan nasu qad ja'akum mau'izatun min rabbikum shifa'un lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Har zuwa inda ya ce in ya ba mu fadala da rahama mu gode, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa zalika falyafrahu. Shine mun yi magana akan meye rahama din, mun yi magana akan meye fadala din a bisa maganganun da duka baki ɗaya aka yi su a ciki. Sannan Allah ya gangaro ya fara ba mu labarin annabawa, ya ce watlu alaihim naba nuhin iz qala liqaumihi ya qaumi in kana kabura alaikum maqami wa tazkiri bi ayati llahi fa ala llahi tawakkaltu fa'ajmi'u amrakum wa shuraka'akum thumma la yakun amrukum alaykum gummatan thumma qdu ilayya wa la tunzirun. Nan kuma ya ba mu labarin Nuhu. Da muka gama da Nuhu, sannan ya gangara ya ce to muka aiko waɗansu manzanni bayan wannan, thumma ba'asna min ba'dihi rusulan ila qaumihim faja'uhum bil bayyinati fama kanu liyu'minu bima kazzabu bihi min qabl kadhalika natba'u ala qulubil mu'tadin. To bayan ya gama da manzanni, sannan ce sai muka aiko Musa da Haruna. Thumma ba'asna min ba'dihim Musa wa Haruna ila fir'auna wa mala'ihi bi ayatina fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Sannan aka fara maganar kissar Fir'auna, aka yi ta magana, aka yi ta magana, har aka gayyato matsafa suka zo suka jefa, abun ya gagara, abu ya tafi baki ɗaya, aka halakar da Fir'auna. Wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa atba'ahum fir'aun wa junuduhu baghyan wa adwa hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu Isra'ila wa ana min al-muslimin al'ana wa qad asayta qablu wa kunta min al-mufsidin falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran min an-nasi an ayatina laghafilun. Allah ya gaya mana cewa ya halakar da Fir'auna duk da suna ganin ba zai yiwu ba, Allah ya fitar da jikinsa kowa ya gani. Sannan Allah ya gaya mana waɗanda suka yi imani a cikin mutanen Fir'auna ‘yan kaɗan ne. Fama amana li Musa illa zurriyatun min qaumihi ala khawfin min Fir'auna wa mala'ihim an yaftinahum. To bayan Allah ya gama mana wannan, ya ce banu Isra'ila sun samu zama lafiya. Wa laqad bawwa'na bani Isra'ila mubawwa'a sidqin wa razaqnahum min at-tayyibat fa makhtalafu hatta ja'ahum al-ilm inna rabbaka yaqdi bainahum yawm al-qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. Sannan sai Allah ya waiwaye ya ce kar ku yi shakku cikin wannan, fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'al allazina yaqra'una al-kitaba min qablik laqad ja'aka al-haqqu min rabbika fala takunanna min al-mumtarin. Sannan Allah ya ce idan azaba ta zo, waɗanda azaba ta tabbata gare su ba za su yi imani ba, kamar yadda ba a karɓi imanin Fir'auna ba. Innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun. Ko da kowace aya ta zo musu ba za su iya imani ba. Walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Babu wata alkarya in ji Allah cewa wacce ta yi imani da azaba ta ritsa da ita Allah ya karɓa in ba mutanen Yunus ba. Daga nan sai Allah ya ba mu labarin Annabi Yunus da jama'arsa, inda ya ce falaula kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum azab al-khizi fil hayati dunya wa matta'nahum ila hin. Muka ba da labarin kissar Yunus alaihi salam. Sannan Allah ya ce da Allah ya ga dama da duk mutanen duniya sun yi imani, ba za ka tilasta mutane sai sun zama sun yi imani ba, dan ba ran da ya isa yi imani sai da izinin Allah. Kuma Allah shi ke sa dauɗa da azaba da cuta a cikin zukata ko akan mutanen da ba su yi imani. Sannan ya ce mu lura da abin da zai kara mana imani, ya ce kulun zuru ma za fi samawati wal ard. Sannan ya ce ayoyi da kuma gargaɗe-gargaɗe ba sa yin imani, ba sa magani a inda babu imani. Wa ma tugunil ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun. Sannan ya ce ba wani abu suke dakaci ba sai irin kwanakin nan na mutanen da su shuɗe kafin su. Fa hal yantaziruna illa misla ayyamil ladzina khalaw min qablihim qul fantaziru inni ma'akum minal muntazirin. Sannan Allah ya ce cikin abin da na saba da shi zan tseratar da manzannina da mutanen da suka yi imani da su. Shine ya ce thumma nunajji rusulana wal ladzina amanu kadhalika haqqan alaina nunajji al mu'minin. Sannan sai Allah ya kara dawowa da qul ya ayyuhan nasu, kaman yanda a can baya ya ce a nan zirin nasa. Bayan da ya ce a nan zirin nasa, to shine sai ta qul ya ayyuhan nasu in kuntum fi shakkin min dini, in kuna cikin kokonto a addinin nan nawa, ba zan bautawa abin da kuke bauta ba Allah ba, amma ina bautar wanda zai kashe ku shine Allah din. Kuma an umarce ni na kasance Cikin masu imani, na tsayi da fuskata ga Allah kadai, kan na zama cikin masu shirka, dan shi ne ya zo da abin da yake rabawa daga cikin shirka din. Ya ce kar ka bi abin da ba zai amfane ka ba ko ya cuce ka, in kai haka ka zalunci kanka. Ya ce kuma ka sani ba wani wanda ya isa ya maka abin da Allah bai maka ba. In Allah ya shafe ka da alkhairi ba wanda ya isa ya da sharri, ba wanda ya isa ko cuta, ba wanda ya isa ya yaye in ba shi ba. Haka in ya nufe ka da alkhairi ba mai izge wannan alherin ko ya tunkuɗe alkhairin. Kuma Allah yana ba da alkhairi ga wanda ya so ga bayinsa, domin mai gafara ne shi kuma mai rahama ne. Sannan ya sake cewa ya ku mutane, gaskiya ya zo muku daga Ubangijinku, wanda ya shirya dan kansa, wanda ya bace dan kansa. Ni dai ba a ce tilas na bi aikin ku ba, na isar muku kawai aka ce, kuma na isar. Sannan sai Allah ya ba wa manzan Allah haƙuri, ya ce ka bi abin da aka yi wahayi zuwa gare ka, domin Allah a can ya ce kita wannan akana linnasi ajaban an auhaina ila rajulin minhum an anzirin nasa qul ya ayyuhan nasu a ƙarshe. To da yayi wannan maganar sai ce wata bi ma yuha ilayka wasbir, kuma kai haƙuri hatta ya hukuma Allah, har sai Allah ya yi hukunci, domin shine fiyayyen wanda yake ya iya hukunci, Allah madaukin sarki. To a gurguje suratu Yunus kenan. So wannan ita ce, ina ga sai mu tsaya nan ko? To alhamdulillahi allazi hadana li hadha ma kunna linahtadiya lawla. Wannan shine ƙarshen suratu Yunus, kuma mun bi ta a gurguje, mun kawo har ya zuwa ƙarshen ta, kuma muna fata Allah ya sake haɗa mu da ita da alkhairi. Insha Allah ta'ala. Alhamdulillah, gobe kuma in Allah ya yarda sai kuma yar uwar ɗayar suratu Hudin. Alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا طالبا إلا علمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.